Subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawarku. Shin da gaske ne ana yin lalata da 'yan mata kafin a sa su a fim? Masana'antar Kannywood masana'anta ce wadda ta ƙunshi dubban matasa maza da mata masu jini a jika da ma dattijai. Wanda yawaitar matasan, wanda mafi akasarin su wayayyu ne da gogaggun 'yan birni, yasa ake wa masana'antar kallon wani dandali na holewa da sheƙe aya. An sha jifan jarumai da ma'aikatan cikin masana'antar da kalamai na ɓatanci ta kafofin sada zumunta, kai wani sa'in ma a kan idonsu. Jaridar BBC Hausa ta wallafa wani rahoto a shafinta inda ta tattauna da wasu daga cikin jarumai da daraktoci kan wannan batu. Jaridar ta samu zantawa da jaruma Hauwa Waraka inda ta yi mata tambaya game da wannan batu, sai jarumar ta ce, "Ni dai babu wanda ya taɓa buƙatar na yi lalata da shi, kuma ban san wadda ta ce wani ya taɓa son yin lalata da ita ba. Sai dai ka san wannan harkar kowa da halinsa ya zo, babu wanda za ka bayar da shaida a kansa." Ta ƙara da cewa su matan da suke industry ɗin ai ba yara ba ne, ba yadda za a yi a ce a kama a neme su da ƙarfi, dole sai sun yarda. Don haka duk abin da kika ga an yi a harkar nan, mutum shi ya so. A ɓangaren jarumi Ali Nuhu kuwa, da jaridar ta yi masa tambayar cewa ya yi, "Ni gaskiya ban taɓa samun wacce ta ce an yi lalata da ita kafin a sa ta a fim ba, kuma ina ganin wannan zargi ba gaskiya ba ne, domin kuwa mu muna ƙoƙarin kare addini da al'adunmu ne. Akwai kwamiti da ke sanya ido kan masu neman yin lalata da 'yan fim da ma kula da yadda muke harkokinmu." Shi kuwa Darakta Aminu Saira cewa ya yi, "Wannan batu ba gaskiya ba ne, hasali ma wannan ne karo na farko da aka yi min irin wannan tambayar, kuma ina gani da a ce ana samun irin wannan lalata da 'yan matan fim da suka gabata sun yi ƙorafi. Kar ka manta wasu 'yan fim mata sun yi aure, da a ce haka batun yake, da idan wasu sun yi shiru wasu sai sun yi magana." Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu. Na gode.